An kashe wani Halilu wane ne? Halilu wane ne? Sububu, Halilu Sububu. Wannan Halilu Sububu suna cewa ya kashe mutane da dama, ya halakar da rayuka, ɗan ta'adda ne sosai. To wannan satin da ya shige ko an samu dama an kashe shi. To muna roƙon Allah, sojojin ƙasar mu, Allah ka ƙara ba su nasara. Waɗannan 'yan bindiga, a mimbari a huɗu ba mun kira su su ji tsoron Allah, su daina kashe 'yan uwansu. Haka ne ko ba haka ba? Mun yi kira ya fi a ƙirga. Idan wata buƙata ke gare su, su aje makamin nan, su zo a saurare su, malamai su yi musu jagoranci a ji meye kukansu. To dama duk wanda bai ji kiran malamai, bai ji jan kunne ba, wannan ita ce makomarsa. Da wannan muke kira ga sauran 'yan ta'adda, har yanzu kuna da sauran dama. 'Yan ta'adda irin su Bello Turji da wane ne kuma? Alero. Suna dai da yawa 'yan ta'adda masu kashe mutane. Waɗannan 'yan ta'adda muna ƙara kira gare su da su ji tsoron Allah. Muna wai shi Bello Turji har aya yake kawowa, duk da ba daidai yake kawowa, amma har aya yake kawowa. Idan Bello Turji yana ji na, ai musulmi ne ko? Musulmi ne tunda yana kawo aya. Lokaci yayi da za ku wa'astu da ɗan uwanku. Kun ga yadda ya ƙare. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa akwai mutumin da zai mutu, in ya mutu shi ya huta, saboda yana ɗauke da nauyi da wahalar jama'a a wuyansa. In ya mutu, Annabi ya ce ya huta da wahala. Shi ne Bahaushe, Allah ya sa ya me ya huta. Akwai kuma mustarahun minhu, akwai wanda in ya mutu an huta da shi. Don Allah, akwai mutum ɗaya da ya ce Allah ya ji kansu bugun nan? Akwai mutum ɗaya? Akwai haihuwa asara da tafi a ce ka mutu ba mutum ɗaya da ya ce Allah ya ji kanka? Eh, don haka wa'innan 'yan ta'adda masu kashe mutane, muna kira gare su ne su ji tsoron Allah, su dawo su rungumi zaman lafiya tun kafin lokaci ya ƙure. Matuƙar ba a kashe su ba, ai lokaci bai ƙure musu ba. Amma wanda aka kashe, lokaci ya mushi ya ƙure masa. Muna kiran su ne da su ji tsoron Allah. Ba mu da wani wanda ya fi Allah ko ya kai ya Allah da za mu ce ka ji tsoron shi. Su ji tsoron Allah, su daina kashe mutane, su rungumi zaman lafiya, ƙasar mu ta zauna lafiya. Idan ba haka ba, to muna nan muna roƙon Allah ya ba dakarun ƙasar nan nasara su murƙushe ku. Ko ba haka ba? Dama kana mutum, duk yadda mutum ya kai, ko da ya kashe mutum 100, ba ka ce mishi wato Allah ta'ala kada shirye da shi a ƙa'ida, don shirya ba hannunka take ba. Wannan shine gaskiyar magana. To amma me, akwai abin da mutum zai yi sai ya kawo maka wuya, har ma kai furucin da ba shi kake so kai ba. To muna roƙon Allah, in masu shirya ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shirya ba ne, Allah ka karya su. Yawa, yadda Allah ya kashe wannan Sububu a wulakance, to duk wanda yake kashe mutane, muna roƙon Allah ya kashe shi wulakance. Shine addu'a mu gare shi. Babu ko shakka, kamar yadda na faɗa, abubuwa suna da yawa, suna da yawa. Illa dai wasu abubuwan sai dai mu aje su mu wuce. Akwai abin da ya shafi matsala ta waccan magana da aka yi wadda mu ji daɗinta ba, na maganan cewa menene maganan da ake akan shugaban ƙasa bai sani ba a ƙara mutane kuɗin mai. Duk wanda ya saurara zai ga cewa rai na ɓaci. Wato ni abin da nake, babban abin da ke ɓata min rai shine malinta. Ya kamata malinta ta mutunta kanta. Ana ganewa? Wani daga cikin malamai na ya kira ni kuma ya faɗa sosai, ya ce na yi magana mai tsauri, magana mai tsauri na yi. Ya ce ka yi magana mai tsauri, me yasa? Ya ce to gabata malam, a yi haƙuri. Ya ce to wannan magana ka janye ta. Na ce to in Allah ya zan janye. Don haka na janye. Wace magana ce na yi mai tsauri? Maganar da na yi ita ce, wato akwai ƙin Allah a cikin abin da shi wancan malami ya faɗa. Ana ganewa? Kuma bayanin da muka yi da shi malam, na fahimci ba za a ce wa mutum yana ƙin Allah ba dan ya yi kuskure guda. Ko ba haka ba? Magana shi dai mun yi ittifaki ba daidai ba ce, wannan mun yi ittifaki, amma ba za a ce yana ƙin Allah ba.
An fahimci maganar? Cewa yana ƙin Allah, kar a ce mushi yana ƙin Allah, sai dai a bar shi akan yayi kuskure. Mun gane wannan ko? Kuma da wannan nake ƙara amfani da wannan dama, ina kira ga iyayenmu malamai, malamai manya masu shekaru, wannan rikita-rikitan siyasan su yi haƙuri su bar mu da ita, mu ne muke da sauran ƙuruciya. Ana ganewa? Amma akwai ni abu kawai magana da zan faɗa a yi ta zagi na ba matsala, amma su sun wuce su faɗe ta saboda shekarunsu, ko ba haka ba, da kuma girman iliminsu a gidan karatu, don suna wannan da'awar wasu tun ba a haife mu ba. Kaga abin ba yau ba ne. So nawa za a ba malami? Kamar yadda na faɗa, nawa za a baka? Wani girma ne Allah bai baka ba? Ai ba kai kaɗai ne malami babba ba. Yadda saura suka ja baki suka yi shiru, kai ma ka ja baki kai shiru. Ana ganewa? Kar ka yi maganar da al'umma za ta hukunta ka a matsayin wanda ya faɗi maganar da ba haka ba. Cewa shugaban ƙasa bai sani ba aka ƙara kuɗin mai, wannan magana ba ta mana daɗi ba, don ba ta kama da daidai ba. Ana ganewa? Bai yiwuwa ko shagon ka ne ka kafa, ka je ka dawo ka ga yaron shagon ka ya ƙara farashi ko ya rage, kenan baka da amfani, ko ba haka ba? Bare ƙasa, wata magana bai kamata a yi ta ba, don ba daidai ba ce. Sannan ka duba shugaban ƙasa ka ce wai yana jin magana. Mu za mu gaya maka bai jin magana. Malamai suka taru sama da malami 300, duk wani babban malami a ƙasar nan yana wurin, irin su Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna na Kano, irin su Professor Mansur Sokoto, irin su Professor Sani Rijiyar Lemu, ka duk wani babba karanta muku lissafi, in dai ya kai babba a ƙasar nan, wanda bai samu zuwa ba Sheikh Dahiru Bauchi, shi kuma ɗansa ya zo madadinsa, mun san ba shi da lafiya. Kowane ɓangare, shugaban Ƙadiriya, shugaban Tijjani, kowane ɓangare duka sun koka kan buƙata guda biyu zuwa uku. Daga cikin waɗannan buƙatu, wannan abu da aka sa hannu na da ake ta zargin harkar luwaɗi ne, cewa don Allah gwamnati ta cire hannunta, Najeriya ba ta da buƙatar wannan yarjejeniya. Idan akwai jin magana, waɗannan malaman ba su isa su kawo buƙatar al'umma ba a ce an janye? Har yau ba a janyen ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu da suka kawo, a duba halin da al'umma ke ciki na talauci. Malaman ba su yi sati 2 da dawowa ba sai aka ji an ƙara kuɗin mai. Akwai jin magana a nan? Dama ne ya tsomawa fitina ba ƙarin kuɗin mai da farko ba da janye tallafi, to sai aka ƙara abin. Abubuwa suna nan da yawa. Ku kuma mutanen gari kuka zo kuna zagin malaman, ko ba haka kai ba? Wai an ba su miliyan 16 a OPay, an tura musu a OPay. Ba abin dariya ba ne, rashin tarbiyya ne. Wallahi wani malami sai da ya kai 11 dare bai ci abinci ba, ana ta meeting. Akwai ɗaya meeting ɗin da wajen 2n dare aka abin nan, na kai gida kusan 2:30 na dare akan wannan. Kuma rigima ake yi. Wasu abin bai kamata nan ga wa'annan na'urori in faɗa ba, kawai zan basu ne a wuce. Amma har da sa'in sa akai, har da takun saƙa, malamai suna can suna faɗa da mutanen nan akan haƙƙinku, ku kuma kun zo kun taru kuna cin mutuncin malamai. Wannan irin bala'i ne. Kuma malaman nan nemo su aka yi, nemo su aka yi, suka faɗa aka ƙiji. Don haka wani mutum ya zo ya ce min wai Tinubu na jin magana, ba gaskiya ba ne. Ba zan yarda da wannan ba. Ni dai kawai ne ce fahimta ta, a yi haƙuri da ni. Kuma haka bai jin magana wallahi, kuma bai jin kukan jama'a. Eh, ɗan man da za a samu sauƙi na Dangote da aka yi yanzu, yaya akwai sauƙin? Ba ma amfani. Wallahi al'umma ƙasar nan da ake faɗa suna cin tafasa, wallahi gaskiya ne. Mutane na jiƙa gari a ruwa su sha, wallahi gaskiya ne. Ba a taɓa shiga yunwa ba irin wannan lokacin. Kuma wallahi ƙasar na akwai kuɗi. Tsakani ga Allah, ƙasar na akwai kuɗi. Ba ka sanin ƙasar na akwai kuɗi sai matan gwamnoni da matan sanatoci da matan shugabannin ƙasa sun tashi buki. Suna da yawa. Ita wannan nata aka gani, matar gwamnan Sokoto ko da ake cewa ana liƙa mata dala, nata ne ya bayyana. Inna kullum fiha, duk gaba ɗaya mace kun gwamnonin nan kusan duk menene Duk magana guda ce. Ba a hana ka kai lalacewa ka ba, amma haƙƙin jama'a ka ba su. Akwai wayoyin da yanzu in na gani ba ni iya ɗauka. Wallahi jama'a, saboda magana ce za a yi ta abin nan. A satin na ko ne ce don Allah turo mai 500. 500. 500. Me za ka da 500? Ce a shi ne ya ci abinci yanzu. Akwai wanda a satin da ya ce don Allah tura mai 1000. Yaransa suna ta kuka, an kwana an wuni ba ci ba, an sake kwana an wuni, yanzu ga dare ya zo, a tura mai 1000. Don haka ba su jin magana kuma ba su da tausayi. Wannan ita ce gaskiya. Mu muna magana ne da abin da ya dame mu a cikin zuciyarmu, ba muna maganan karan kanmu ba ne, amma al'ummarmu. Kuma ko da ranmu zai fita akan haka, to sai mu ce alhamdulillah. Da ƙwaran gaske ana siyasa don a taimaki jama'a, ba domin a cusa su a fitina ba. Al'ummar ce matsala ko jagororin ne, ka rasa wa za ka taɓa. Jama'a, sai mun kiyaye, kuma mu koma ga Allah da istighfari da gyaran ayyuka, mu gyara halinmu, ko Allah ya tausaya mana. Amma waɗannan mutane babu tsoron Allah tare da su, babu tsoron Allah. Waɗannan mutane ba su tsoron Allah. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka ba mu mafita. Al'ummarmu tana cikin wani hali, ya Allah ka kawo tallafi, Allah ka kawo yadda za a yi. Amma al'ummarmu na cikin wani hali, ba maganan makaranta ake ba. Mutane da yawa 'ya'yan sun daina karatu, yara ƙanana suna yawon bola, ana barace-barace da roƙe-roƙe, an shiga wani irin mummunan hali. Allah ka gyara zuciyarmu. To mu ci gaba, abubuwan suna da yawa amma dai mu ci gaba. To idan aka wayi gari mutum ya ɗauki son zuciya ya sanya a gaba, zai samu kunci a rayuwarsa, wa adawatun nas, mutane za su ƙi shi. Kuna ganewa? Wannan karatun ai ya fassara kanshi. Shi kansa zai shiga kunci, sannan mutane za su ƙi shi. Inna aslal adawati wa sharri wal hasadi, asalin adawa da sharri da hasada, alwaqi'u bainan nasi, wanda ke faruwa tsakanin mutane, min ittiba'il hawa, son zuciya ke kawo shi. Son me? Son zuciya shi ke kawo adawa. Duk mutumin da aka ba ku abu, kai da shi ku raba, kai son zuciya, zai ƙara ganinka da mutunci? Eh, ko yara ne kaga suna faɗa, ka bibiya ka gani, ɗaya ya yi son rai, ana ganewa, ɗaya ya yi son zuciya. To asalin adawa da sharri tsakanin mutane da hassada, alwaqi'u bainan nas, wanda ke faruwa tsakanin jama'a, min ittiba'il hawa, yana faruwa saboda bin son zuciya. Faman khalafa hawahu, duk mutumin da ya dage ya saba wa son zuciyarsa, khalafa hawahu, ya dage ya saba wa son zuciyarsa, araha qalbahu wa badanahu wa jawarihahu, ya hutar da zuciyarsa, ya hutar da gangan jikinsa, ya hutar da gabansa. Ta yaya? In dai saɓon Allah ne, ka ci haƙƙin wani, babu yadda za a yi zuciyarka ta hankalinka ya kwanta. Kullum ita zuciya za ta riƙa harbawa tana damunka. In dai kana da ɗigon imani, ko yaya ne akwai haƙƙin wani a wuyanka, zuciyarka za ta riƙa damunka, za ka riƙa jin abin yana damunka. Kaga zuciyarka ba za ta huta ba. Amma in ba kai son zuciya ba, sai kaga zuciyarka lafiya lau. Muna ganewa? Lafiya lafiya. Idan zuciyarka tana yawan bugawa, hankalinka na tashi, to daga nan jikinka ya shiga matsala, hawan jini kaza, za ka ta samun damuwa. To da haka nan gaɓoɓinka ma za su shiga wani hali. Shi yasa ake so mutum ya zauna lafiya. Na karatun Bahaushe ya ce kowa ya zauna lafiya shi ya so. Shi ya so.
Shi yasa ranar tashin alƙiyama wani mutum zai zo ya wuce da ladarsa a hannu, zunubansa a hannu, kamar wanda ya ɗauko jaka ya je a auna mashi, ya wuce inda zai wuce. A lokacin da wani in ya fito kabari zunubinsa ya kai kamar girman gidan sama, sai ya ɗaga kai ya kalla. Don haka in ya kasa ɗauka, sai ya hau kan zunubin ya zauna. Kaga duk wanda ya wuce sai ne ato ya kan fito wa kansa bala'i. Ba tausayi a ran nan, ba wanda zai tausaya masa, saboda shi ya jawo kansa. A duniya ya sheke ayarsa, ƙwarai kuwa ya sheke ayarsa. Kaji an ci dukiya al'umma, daɗin ya ƙare, wahala kuma tana nan. Su ne cikin mutanen da Allah ya ambata Suratul Ahqaf, ya ce azhabatum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Allah ya ce kun cinye ɗan daɗin da muka baku a duniya. Azhabatum tayyibatikum, ɗan daɗin da aka baku, ɗan wadata, yalwa, kun canye gaba ɗaya. Wastamta'tum biha, ko kun ji daɗi da ita. Falyawma tujzauna azabal huni, a yau za mu muku sakayya da azaba ta wulaƙanci saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa, saboda girman kan da kuke a bayan ƙasa. Bima kuntum tastakbiruna, haka ne ko kuke girman kai a bayan ƙasa, bi ghairil haqqi wa bima kuntum tafsukun, da fasikancin da kuke yi, fasikanci, wulaƙanci da dukiya. To kaji asibiti ba gado, amma akwai kuɗin motocin sanatoci. Haka nan sarakuna suna zaune a fada, zaune ga banza, ba su da amfanin da suke wa al'ummarsu. Sai a ce an ware miliyan 200 an sai wa sarakuna motoci. Idan ka leƙa makarantar yara, kuɗin fa ba na sarakunan ba ne, na waɗannan yaran ne. Ko baka gane ba? Sai ka ga su zaune a ƙasa suna karatu. They are sitting on the floor. Ƙasa, babu allo, babu pencil, ba biro, ba abun karatu, ga su zaune ƙasa. Ka je asibiti ka gani. Jiya ne ko yaushe? Jiya, jiya ba yau ba, jiya kenan. Sai jiya muka baro National Hospital, na kai yarinya kwana kusan 10 kenan ko fiye dai da sati. Ga mutane nan fululu, wannan an sallame shi kwana 6 amma ya kasa tafiya don bai da kuɗin tafiya National Hospital nan Abuja. Banda kuɗin da yake kashewa yau da gobe, 30, 20. Malam, da aka rubuta min wani bill sai da na kalle shi. Ana ganewa? 30,000, 50, 20, 70, kaza, wannan ba san iyaka ba. Ashe ba a gama ba. Eh, sai daga ƙarshe. Ga mutane nan fululu, an yi wa yara magani sun warke, alhamdulillah, amma ba da matafiya. Suna nan suna jiran tabarru'at, ƙungiyoyin taimako, wanda ya kasa biya a biya mai, ya tattara tsummansa ya gaba. Kai malam, ranar lahira akwai kallo, ranar lahira akwai kallo wallahi jama'a. Makaranta ba kayan karatu, asibiti ba magani, ba likitocin kirki, amma ana da kuɗin saiwa sarakuna motoci, ana da kuɗin saiwa sanatoci motoci, ana da kuɗin kaza. Wai doka ta ba da dama kenan, doka ta yadda a zalunci bayin Allah, a basu ba ci ba sha, a basu babu karatu. Shi yasa yanzu ka riƙa zuwa inda yanzu ka duba yadda ake kama 'yan daba a Kano da sauran jihohin Arewa. 'Yan daba, yara matasa 'yan shekara 18 zuwa 25 da muggan makamai. Idan an duba ta ɓarawo, sai a duba ta mabi mai. Wannan shine ƙa'ida. Waɗannan matasa Yau da za ka buɗe wurin koyon sana'a, duk wanda ya zo za ka ba shi 1,000 kuɗin mota. Ka gani, wurin koyon sana'a, da ba ana da makarantar koyon sana'a ba? Ba ana da su ba? Duk sun kashe su. Makarantar koyon sana'a da duk ba ana da su ba? BATC haka na santa Kaduna. To duk sun kashe. Yaran nan ba sana'a, ba karatu. Ka taɓa ganin ɗan gidan gwamna ana daba da shi? Ka taɓa ganin ɗan gidan sanata ana daba da shi? Me yasa sai ɗan talaka ake daba da shi? Karatun addinin ma ya gagara. Matsalar ba ƙarama ba ce. Na maganar da wancan 'yar aduwa na taɓa gaya mana, wanda na saurare shi yake gaya wa matarsa cewa wannan jakar taki, idan ba a yaran da ba a sa su makaranta an ɗora su kan abin da ya dace ba, sai ta gagare ki riƙewa. Kuma ya ake ciki yanzu? Yanzu wanda ya isa cikin mai tafi a ƙasa, ya bi nan wurin ya miƙe har bega ya gani a ƙasa, sai a caka ma wuƙa a karɓi abin nan ɗinka, a karɓi wayarka. A nan cikin birnin Abuja ba inda ba ƙwacen waya. A birnin Kano ba inda ba ƙwacen waya. A birnin Kaduna ba inda ba ƙwacen waya. Kuma yaranmu ne suke yi, musulmi masu sallah. Ko ba haka ba? Muka yi kanmu gaskiya. Kuma abin karuwa yake, bai raguwa. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka ya huta ya hutar. Wa man ata'a hawahu, wanda ya biyayya ga son zuciyarsa, asha aishatan muzlima, zai yi ta irin rayuwa muzlima, rayuwa mai duhu. Wa karihan nasa wa karihuhu, zai ki mutane, mutane za su ƙi shi. Shi zai ƙi mutane, sannan mutane za su ƙi shi. Haka za a yi. To kaji, yanzu ka duba hatta masu addini yadda ake ƙin juna.